وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Your Excellency, with your kind permission, I want to call the National Secretary General to introduce the delegation we are here today with them in order to sympathize with the entire people of Borno. Before my speech, I want to indulge His Excellency to allow us so that the Secretary General will introduce the delegation that we are here today with them. National Secretary.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Your Excellency, sir, permit me to stand on the existing protocol. As you can see, this is a delegation led by the chairman of Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, in person of Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, to Borno State and to the Government House of Borno State, and also to your humble office and your humble self, sir, in order to sympathize with you and with the people of Borno State with regard to the flood that occur here in Borno State. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to relieve this unwanted situation. Your Excellency, sir, I would like to introduce the delegation, starting by your left-hand side is the chairman of Jama'at Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, a long-time friend of His Excellency. I know the relation of His Excellency and our chairman, which traced as far back as some years ago. That is Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, the chairman of JIBWIS, and also the chairman of NASWA, League of Ahlus Sunnah wal Jama'ah for West Africa. Your Excellency here, sir, by my side is one of our prominent scholars, scholarly scholar, versed in Islamic jurisprudence, and the director of Dawah Committee of Jama'at Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, and also chairman trustee committee of the organization, and also chairman of JIBWIS Katsina State Chapter in person of Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sauti Sunnah. Your Excellency, sir, I would like to introduce another Sheikh, the National Chairman Council of Ulama, Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, and Chairman of JIBWIS Taraba State Chapter. Your Excellency, we used to call him Namadina because his first degree is master's and PhD, all graduated from Islamic University of Medina. He is an author who has written a lot of Islamic books in many languages for the benefit of humanity. His books can be found almost globally. That is Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Next is a friend to His Excellency, a former Deputy Governor of Taraba State, former Acting Governor Taraba State, former distinguished senator in Taraba State, and presently member board of TETFund. This is a new assignment assigned to him by our president just recently. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to strengthen him in order to take all the schedules in person of Alhaji His Excellency Sani Abubakar Ɗanladi. Next by him is another gentleman with a red cap in uniform. That is the First Aid Director of Jama'at Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah. Under the organization, we have Directorate of First Aid Groups led by Engineer Mustafa Imam City.
Next to Engineer Mustafa Imam City, also in uniform, is another engineer. Your Excellency, sir, engineer plus engineer is equal to engineers. Engineer Muhammad Salisu Gombe is the National Organizing Secretary, First Aid Group of the organization, and also Chairman, Jama'atu Izalatil Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, Gombe State Chapter. If I come forward, another young Samaritan in person of Ibrahim Baba Suleiman. He is the Director of Social Media of the organization. Then I would like to go over there and pinpoint another Borno State indigene, Islamic scholar, in person of Sheikh Gambo Ikari. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to support him. Just behind him, in black dress with white design, is the Deputy Chairman, Committee of Quranic Reciters. That is Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman from Kano. Yes, but he is originally from Borno. He is Kanuri by tribe, sir. Maybe that's the wisdom behind the sweetness of his recitation. Next to him is the secretary of the Committee of Quran Reciters under the organization at the national level, in person of Alaramma Nasiru Salihu Gwandu. He is one of the descendants of Shehu Abdullahi Gwandu from Kebbi. Next to him is the chairman, Jama'atu Izalatil Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, Borno chapter, that is the hosting state. Your Excellency, sir, I can see the chairman of JIBWIS Yobe State. Being enabled, I am supposed to introduce him. I don't think I have time to introduce all the delegates here, but with your permission, sir, I would like to invite Alaramma Nasiru Salihu Gwandu to recite some of the Quranic verses in order to invoke the Allah subhanahu wa ta'ala's mercies on this occasion. Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. صدق الله العظيم.
Your Excellency, sir, that has been a Quranic recitation by Alaramma Nasiru Salihu Gwandu. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly.
Because of the time constraint, Your Excellency, sir, allow me to directly invite the national chairman of JIBWIS so that he can briefly convey his message. Your Excellency, sir, National Chairman.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, Your Excellency, the Executive Governor of Borno State, our dear brother, Professor Umar Zulum, and the member of Borno State Executive Council as well. I can see our dear brother, distinguished senator, and our teaming brothers that are here from Borno. On behalf of my humble self and the entire members of Jama'atu Izalatil Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, we are here in Borno to sympathize with our dear brothers and sisters on what happened about the flood disaster. This is indeed is a disaster that each and every one of us touches his mind, and we have to associate ourselves with the people of Borno and sympathize with them. We are praying to Allah subhanahu wa ta'ala, may He continue to protect Borno and the entire country from this kind of disaster. And may Allah subhanahu wa ta'ala continue to show mercy upon you. As I said earlier, we are here to sympathize with the people of Borno, and we have nothing to offer rather than to pray fervent prayers to Allah subhanahu wa ta'ala so that Borno will continue to live in peace and harmony, so that Nigeria will continue to live in peace and harmony. And what happens here is something that we as a people of Borno or the associate or the people of Nigeria, whatever happens to Borno, whether it is joy or something that someone is not happy with it, we have to show our face. And Allah subhanahu wa ta'ala, if He loves people, if He loves community, He will test them. Inna Allaha iza ahabba qauman ibtalahum. Once Allah subhanahu wa ta'ala loves people, He has to put them on test so that He can show their beautiness, that these people are really people who keep trust, people who follow the rules and regulations of Allah subhanahu wa ta'ala. So Your Excellency, on behalf of my humble self, as I said earlier, we are here in Borno to sympathize with you, and we have nothing to bring to Borno rather than to offer serious prayers so that peace and harmony will continue to be here and as well to reign in Nigeria. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to show His mercy to the entire people of Borno, to the entire nation as well. Without peace and harmony, nothing will happen. As we are here, we have a small token gift to relieve to our dear brothers and sisters here in Borno. So on behalf of Jama'atu Izalatil Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, we are offering to bring a one truck of trailer of rice to the people of Borno State so that we can relieve the situation our brothers found themselves in. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sanya albarka, ya ƙara tsare wannan jiha ta Borno. Dole duk abin da ya faru a Borno, mu zo mu tausaya saboda 'yan uwanmu ne, al'ummarmu ne, kuma wannan jarabawa in ya faru to a ƙara komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna Allah in yana son al'umma yakan jarraba su. In ka jarabawa ya faru, to waɗanda suka fi shiga tsananin wahala da tashin hankali su ne annabawa. Saboda haka Allah ya jarrabe su. Saboda haka ba abin mamaki ba ne mu ga irin wannan jarabawa, saboda ƙauna da Allah Maɗaukakin Sarki yake wa garin Alƙur'ani. Borno gari ne na Alƙur'ani, an gamu da jarabawa iya jarabawa daban-daban. To amma in jarabawa ya faru, Qur'ani ya ce wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In masifa ya faru, a ƙara komawa zuwa ga Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita komawa zuwa ga Allah, sai ka ga jarabawan ya zo ya wuce. Ina addu'a wayanda muka rasa su, Allah ya gafarta musu. Wayanda suka rasa dukiyarsu, Allah ya kawo sabon samu.
Waɗanda suka shiga cikin wani hali, Allah ya tausaya mana. Allah kar ka maimaita mana irin wannan masifa. Allah ka tsaye da shi haka, Allah ka tsaye da shi haka, Allah ka tausaya mana ba don halin mu ba. A madadin wannan ƙungiya, abin da muke tafiya da shi kamar da na faɗa, mun taho tare da shinkafa tirela guda mai ɗauke da buhu 600 zuwa ga 'yan uwanmu na ainihin wato Borno, saboda mu tausaya. Ba mu da abin da za mu bayar, amma za mu yi addu'a. Amma gwargwadon ɗan abin da Allah ya ba mu kuma mun kawo wannan don a tausaya wa sauran al'umma. Allah ya sanya albarka, Allah shi jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I know His Excellency will speak in Hausa as well as in Fulfulde.
Thank you, Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ana a shugaban ƙungiyar Izala Alhaji Bala Lau, Your Excellency the Deputy Governor, former Deputy Governor of Taraba and former Acting Governor of Taraba, members of the National Assembly da suna nan, manyan sakatare na ƙungiyar Izala, abokina gashi nan, bari in ce Sheikh Hassan ya zo, kwanan nan masu zo, ga gwamnan Katsina ya yi mana addu'a, kuma ga shugaban ƙungiyar Izala na Taraba, kuma yana ji na Gombe ma yana nan, ga kuma duk ga na Yobe, na Borno kam da yawa suna nan. To, dukan ku dai ina muku maraba da zuwa. Kuma ai akwai abin da ya kai addu'a ne? Ai babu addu'a ko kadara ne ya kauce balle wani abu. Don saboda haka a kace ba abin da aka kawo mana, ba yau ba ne, tun da kun dawo kullum kuna yi mana addu'a. Don saboda addu'a da ana yi mana a cikin gida da waje shi ya sa Allah ya ba mu sauƙi. To muna yi muku godiya kuma Allah ya saka muku da alheri. Gaskiya dukkan ku kun zo kuma mun yi farin ciki da irin tawagar da kuka ɗauka kuka zo nan. Ba wani mutane Borno da ba ma ji, muna ji a wa'azi kun zo kun kwana nan kun yi mana wa'azi. Bayan haka ko a ina kuke muna jin tafsirin ku. Kuna kama sunan mu, kuna kama mutanen Borno. Ai Allah shi ya sa muka samu sauƙi. To mun gode muku, Allah ya saka da alheri. Abin da ya faru da mu, malam ya yi karatu da yawa. Ya ce wannan musiba daga Allah yake, kuma duk abin da musulmi ya same shi ya yi kaddara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shine abin da Allah ya faɗi, kuma mu muna kan shi. Cewa ba wani masifan da zai same mu face da izinin Allah. Kuma mun rungumi kaddara, mun yarda da shi, mun yi imani wannan abu daga Allah yake, kuma insha Allah za mu samu sauƙi. Kuma ina so in samu wannan dama in gode wa mutanen da muka tare da su. Ga Sheikh Abu Kyari yana nan muka zo da su, ga Sheikh Abu, Sheikh Mustapha, duk suna nan. Wani Mustapha duk kullum muna tare da su, ƙungiyar Izala. To muna tare a cikin Borno, ba mu da wani bambance-bambance. Kanmu haɗe gaba ɗaya cif. Muna godiya kuma alhamdulillahi rabbil alamin. Tawagan ku nan ya fi mana komi. Ga kuma kace shi ma Alhaji Amir Ibrahim Suleiman dan Borno ne kace, kuma muna tare ya daɗe. Allah ya saka da alheri. Ga na san ka Alhaji Hassan, ka gane na Sheikh Tilawa ne yayi dukkan kowa mutanen Borno ne. To Allah ya saka muku da alheri. Kuma kace baka kawo komi ba, amma daga baya kuma kace ka kawo shinkafa truck ɗaya. Kowane mu zai kawo, ƙungiya zai kawo shinkafa truck ɗaya. Ai Borno ma gaba ɗaya ba kowane ya kawo. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Muna godiya da kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma na tabbatar muku cewa abin da kuka ba mu da abin da wayansu suka kawo mu, suka ba mu, zan tsaya in tabbatar cewa an yi adalci akan abin da aka ba mu. Daga gobe Monday zan cire hulana, zan shiga kowane lungu-lungu mu tabbatar cewa wannan gidan waye ne, ruwa ya shafe shi ko bai shafe shi ba. Za mu ba da gudunmawa, kuɗi, abinci da makamantansu. Don saboda mutanen da suna kawo mana gudunmawan nan sun yi imani cewa an kawo mana, za mu yi Wata rana za mu tsaya gaban Allah kuma Allah zai tambaye mu ya muka yi. Jama'a, muna gode muku. In ba don saboda muna da baki da yawa ba, da mun yi dogon dogon hira, amma insha Allah kullum dai muna magana haka za mu sake gayyatan ku. Muna godiya. Allah ya sa ku koma gida lafiya. Assalamu alaikum.
Sheikh Yakubu Musa Katsina to give us the closing Fatiha, please.
Ka amince Sheikh Ahmad Suleiman. To Allah ya kawo mana dukkan alkhairi, ya kare mana dukkan sharri. Biyu Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka kare afkuwar irin wannan musiba da ta faru a Maiduguri. Allah ya sanya abin da ya same su zama kafara na zunubansu. Allah kuma ya riƙo da hannun mai girma gwamna zuwa ga gane daidai da daidai. Allah ya ƙara masa adalci. Haka nan muna addu'a ga shugabanmu Malam Abdullahi Bala Lau, Allah ya ƙara masa lafiya da zama lafiya. Kuma yadda ya jawo mu muka taho wannan ta'aziyya, wannan jaje, Allah ya mai da mu tare da shi inda muka fito lafiya. Albarka Alƙur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تخفف الآلام عن أصحاب الفيوض، عن أصحاب السيول والفيضان من أهل ميدوغوري، واجعل ما أصابهم كفارة لذنوبهم. اللهم اشف مرضاهم وارحم موتاهم يا رب العالمين. اللهم خذ بيد حاكم بورنو باباغانا عمر زولوم إلى كل ما تحب وترضاه، واعصمه من كل ما لا تحب ولا ترضاه يا رب العالمين. اللهم استر عورات رئيسنا الشيخ الدكتور عبد الله Bala Lau وآمن روعاته، واحفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه. ونعوذ بعظمتك اللهم أن يغتال من تحتي. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة